Yi dabarar da za mu kai sabbin ciyawa wanda aka girgo shi domin inganta kiwon zamani.
To kuma kuna wannan shiri ne yayin da ake korafin cewar wasu makiyaya na ƙaura daga Najeriya zuwa ƙasashe makwabta.
Eh, to gashi gaskiya mun samu wannan labari kuma na ga bidiyo da ya ɗan yawo a yanan gizo da sauransu. Ni ɗin nan karan kaina na samu wannan bidiyon ya kusan so 30. To amma da muka yi bincike can tsaunin Gembu, wato Mambila, da ke can ne ma suka ce mutane suke ƙaura. Muka samu ƙarin bayani cewa shanun nan ba su kai wannan adadin da aka ba da ba. Bayan haka jami'i mai kula da kiwon lafiyan dabbobi a nan tsaunin Mambila ya rattaba hannu a takarda na yadda cewa za su ƙaura su tafi ƙasar Kamaru. Kuma a wannan takardan an nuna cewa kamun ma su tafi an musu huji na rigakafi na ciwon huhu da ciwon boru da kuma ciwon anthrax. Wannan mun gamsu da wannan bayanan. Amma in kuma ka duba, ai Fulani masu ƙaura shige da fice duka yana cikin ɗabi'ansu ne. Domin shanu suka ƙaura daga nan suka tafi wani wuri, ai kuma da yawa suna shigowa Najeriya. Da yake yanzu damuna muke.
Dr. Idi Mukhtar Maiha, ministan ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi a Najeriya. To yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar a yau. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Buhari Muhammad Fage, ko in ce Muhammadu Buhari Fagge.
Malam Haruna, barka da wannan lokaci.
To madalla, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka.
To ban sani ba da ni da kai wa zai fara buɗe fagen.
A to mai gida da gidansa ai sai dai in ce ga kanan ka fara.
Kai ma mai gidan ne ai. To Buhari, ina ganin za mu faro ne daga wani labari mai sosa rai da ya faru a ƙasar Amurka.
Haka.
Na wata mata ma'aikaciyar asibiti da ta rasa ɗanta jariri ɗan shekara kamar ɗaya haka da watanni, kuma ta rasa aikinta, ta rasa 'yancin ta ma duk a rana ɗaya. Wato abin da ya faru, wannan matar sunanta Deja Coleman, tana da shekaru 29. Lamarin ya faru ne a jihar Georgia. An kama ta ne da zargin sanadiyar mutuwar jaririnta.
Nata na kanta.
Wanda ta haifa da kanta.
To fa.
Ita wannan matar a kowane lokaci da yake tana aiki a wani asibiti da ake kira Northside Gwinnett Hospital. Kullum da safe in za ta je aiki, tana da yara uku. Za ta ɗauki yaran da suka isa zuwa makaranta guda biyu ta kai su makaranta ta ajiye a motarta.
Haka.
Sannan sai ta isa ofis da shi wannan jaririn a cikin keken nan ta jarirai ta fito da shi ta shiga ofis.
Da shi wannan jaririn. Wanda ake turawa haka. Haka.
To ranar da wannan tsautsayin ya faru, bayan ta ajiye waɗancan yaran guda biyu a makaranta, sai ta zo nan wurin aiki sai ta manta ba ta fitar da jaririn ba.
Ta bar shi a mota.
Ta bar shi a mota kuma ta rufe mota.
Ayya.
Ta shiga aiki tun abin ƙarfe 6:55 na safe har sai ƙarfe 3:50 na rana.
A.
Yaro har ya siƙe.
Ba zai iya, ai ba zai iya ba.
Ya ce gagarinku.
Ko babba aka bari, to balle kuma wannan jariri ɗanye.
Jariri ne. Wani ma ma'aikacin asibitin ne ya ga yaro ya langabe a cikin mota daidai ƙarfe 3:50 sai ya kira 'yan sanda. Ana zuwa sai aka yi maza maza aka fasa gilashin motar. To amma ko da aka ɗauko shi ya riga ya rasu.
Ya ce gagarin kuna.
Kuma 'yan sandan suka ce ko bayan an fasa gilashin motar, awon zafi a cikin motar ya kai digiri 117.
Eh?
To ka san a digiri 100 ma ruwa ke tafasa.
Ƙwarai kwa, Celsius.
Daga digiri 100 ba abin da ke iya rayuwa a ƙarƙashin wannan a yanayin na zafi.
To ita me ya faru ne, Malam Haruna, gaggawar ta shiga aiki ne ta manta shi ko kuma me?
To abin da ake bincike kenan, eh, ka ganta nan.
Ai, a, ga ta kwa matashiya ce ga ta nan.
Wannan hotonta ne? Eh, an ce shekara 29. To an ce lokacin da ta fito ta ga abin da ya faru ta shiga wani hali na mauta da kuma tashin hankali.
Dolenta. Ai tunani za ka yi mahaifiya da yaro ɗan ƙarami shekara ɗaya.
Ganin abin da ya faru, Ganin abin da ya faru ga ɗanta, to kuma ita ta nuna cewa hankalinta ne ya ɗauku.
Ko ta zo aiki a makare ko wani abu.
Eh, a makare ko wani abu haka.
Eh.
Ka san dai idan tsautsayi zai faru dai dole sai an samu wani abu.
Kuma da za a yi hira da ita da za ta iya faɗa cewa watakila ta tafi tana ta tunanin ta bar wani abu amma ta kasa tunawa.
Ƙwarai da gaske, eh, eh.
Ka san ana irin wannan ɗan adam ya manta wani abu.
Mm, haka. To yanzu dai an kai ta gidan kurkuku, sannan kuma za ta fuskanci zarge-zarge guda biyu na sanadin sanadin mutuwar yaronta da kuma aikin ƙeta ga yara.
Mm. Shari'a saɓanin hankali kenan. To Malam Haruna, da yake kana maganar jariri da kuma mutuwa, nan ne kuma labarin da nake da shi shi ma na jariri ne amma na rayuwa.
Eh, na'am.
Eh, shi wannan wani jariri ne da aka yi wa tiyata a tun yana cikin mahaifiyarsa.
To, to abin mamaki tun yana cika aka mai tiyata.
Haka kuma kamar inda kai magana Amurka, a Amurka aka yi tiyatar, to amma mahaifiyar jaririn su daga London suka tafi Amurkan aka yi musu haka daga Birtaniya.
To, daga Birtaniya kenan. Haka. Mm,
Wannan jariri sunan shi Theo, tunda yanzu an kai ga haihuwarsa kamar inda kake gani ga iyayensa.
mm. Eh, ga shi nan ga mahaifinsa ga mahaifiyarsa ga kuma shi nan a tsakiyarsu.
Haka. To mahaifiyar tasa sunanta Maize, shi kuma mahaifin nashi sunan shi Josh.
Na'am,
Ita tana da shekara 29, mahaifin na da shekara 36.
na'am.
Abin da ya faru wata cuta ce irin ta ciki da take damun yara, sai cibiyarsu ta girma sosai ta yadda hanji yake fitowa saman ta wajen cibiyar sai ya fito ya tokare.
Mm, na'am.
To in ba a ɗauki mataki ba da wuri takan kashe yaro nan da nan.
Mm, na'am.
Haka to kuma maganar da ake yi tun da farko likitoci ne suka gano bayan irin zuwa awo da ake kaga shaidar awo yana da mahimmanci tunda sun san ta cikin cibiya yaro yake cin abinci, yake sha, yake komai.
Da ake eh, ƙwarai da gaske. Mm, mm.
To sai aka ga yanayin ba daidai ba.
Wataƙila hoto aka yi. Na'am.
Hoto aka yi, tunda in an je zaka ga ana ɗora wannan abin akan ciki ana duba daidaiton yaro da komai.
Mm. Eh, eh, haka. Eh.
Sai suka gano kamar cewa gaskiya akwai matsala, wannan cibiyar ba daidai take ba.
To, na'am.
To da suka ga haka shine sai aka ce za a yi aiki. Sai abu ya ba su mamaki. Ta yaya?
Na, ni ma haka zan tambaya, an fara fasa uwar ne sannan aka fasa jaririn aka je aka yi mai aiki tun yana ciki?
Ai, ai shi ba ma a kai ga fasa shi ba, wato ita mahaifiyar da an fasa.
Na'am,
An ɗan yanka ta kaɗan. To tunda kaga cibiyar tana jikinta tana jikin shi ba za a yanke ta ba.
na'am. Eh, eh.
To inda hanjin ya leƙo nan ne suka yi wa aiki suka maida shi.
Mm, na'am, sai
To yanzu dai maganar da nake maka ga tiyo.
ga Tiyo nan yana hamma ma ya fito duniya
Yawwa. Ana yin irin wannan aikin da yawa. Wannan shine amma aiki na ɗaya da aka taɓa yi a duniya irin wannan ba a fito da jaririn ba.
wanda ya samu nasara. Eh,
Aka yi aiki kuma aka yi shi lafiya lau aka samu nasara.
na'am,
To irin waɗannan abubuwa su ke nuna ma cewa awo da ake zuwa yana da mahimmanci kamar inda likitoci suke yawan faɗa da wuri idan an gano ya fi sauƙin a ɗau mataki maimakon abu sai ya kai matuƙa.
na'am. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mm, mm.
Ko kai yanzu za ka ji ba daɗi a ce ɗan jaririn da bai